Alhamdulillah, alhamdulillah. Zan iya cewa zama ya zo ƙarshe, musamman ga irin abin da ake faɗa mana mai muhimmanci, abin da ya shafi magana akan zuciya. Wasu za su rasa me yasa aka ɗauko wannan topic ɗin da irin wannan muhimmancin jawabi. Shaggwani ya yi bayani a kansa, Sha'ul Fati ya zo ya ƙara bayani a kai, ga Sheikh Junaid ya yi bayani a kai. To, maganan zuciya da ake ta magana a kai abu ne wacce take hadisin nan da Sheikh Junaid ya karanta mana ta ishi zaman gabaki ɗaya, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda aka ba wa jawami'ul kalim yace inna fil jasadi mudga, a cikin jiki akwai wata tsoka. Ma'ana in kana neman magani ga gobaran da ke cinka, to ka daina neman wane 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 wane, a'a, dawo kanka. Babu wani cutan fiye da kanka, kai ne asalin kanka. Domin wannan cutar da ke tare da kai shine wannan zuciya. Manzo Allah ce iza salahat salahal jasadu kullu. In dai ta yi kyau ta gyaru, to duk jiki ma za a gan shi lafiya kalau. Ma'ana wai rashin lafiya ba yana jikin kuturta bane ko yankewan gaba ko wani abu, a'a, yana cikin wannan zuciyan ne. Shine rashin lafiya na hakika ne, ba wannan maddiyin jiki da kake gani mahsusi ba, a'a, ma'anawiyin nan dai da ka sani, wannan shine asalin rashin lafiya. Domin mene? Zuciyarka tana da mummunan aiki. Daga lokacin da zuciyar mutum ta riɓe, to zaka ga shine zagin wannan, shine gulman wannan, shine cin mutuncin wannan, shine yaudaran wannan, shine munafuntan wannan, shine duk wani abu masu muni da ka ga su ne. Wanda asalin hakikanin saƙon musulunci ya zo ne yayi mu'alajar wa'innan cututtukan domin al'umman manzan Allah su samu rahma. Ai rahmar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ba iya aljanna bane, rahmatan lil alamin din dai da ku ji Allah yana gaya mana cewa walau fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik. Allah ya ce ba domin rahama irin ta sayyidina Rasulullahi ba, wannan rahamar ne ta sa manzo Allah ya zama mai saukin zuciya. Da a ce ya kasance faddan, mai kaushin zuciya, mai kaushin fushi, ghalizal qalbi, mai fushi din, Allah ya ce lam faddu min hawlik, da sun tarwatsi. Ashe wannan wato linta lahun din, talyin da aka samu, mulayanar zuciyar manzon Allah, yanda zuciyar sai zamo layin jiddan, wannan yana da samun da ya sa mutane suka yi i'tilafi, suka taru a zamanin Annabi. Allah ya haɗa zuciyarsu da sauƙin zuciyar manzon Allah. Wannan sauƙin zuciyan Allah yake so ai transparent ɗin shi zuwa ga kowane zuciya. Duk zuciyar da take tare da manzon Allah, wannan sauƙin da ke cikin zuciyar manzon Allah ta harbi zuciyarka. Wai ya zama zuciyarka baka da keta, baka da hasada. Har a yau mu duba duk da lalacewar society na musulmi da yanda ake samun ayyuka suna ta muni da bambancin aƙidu da sauransu, amma sabida kawai wannan furta Muhammadun Rasulullah, zaka ga kafiri wanda yake mai kashe musulmi, mai cutar da musulmi, zai datsa hanyar garinsu a cikin arewan musulmai da sauransu, ya kashe wanda zai kashe. Amma kuma ikon Allah, shi kuma inda zai zo yankin musulmi bayi tunanin wannan abin ba za a masa ba, saboda mene? Zuciyar ta riga ta haɗu da na manzan Allah. Shi kuma annabi kullum insaniya yake dubawa, ana duba rahma ne. Manzan Allah sai da ya kai mu bai bar mu ba, na koya mana yanda ake tausayawa dabbobin da za a yanka, ba dabbobin fa da ake riƙe da su ba. Sai da ya nuna Ubangiji bayi tare da duk mutumin da zai ga dabba, wannan dabban nan mutum yana sanar dabba ce wacce yake hawanta ko wacce yake kaza, amma yake tozartar da ita, balle a je ga mutane. Mutane sai Allah, manzo Allah mai da Musa wasiya, ya nuna mana kowa iri ɗaya ne. Allah yake ce mana inna akramakum indallahi atqakum. Ba maganan sarki, ba maganan shugaba. To idan muka duba wannan a taƙaice, yan uwa, zan dire a nan saboda kar mu ja lokaci. Qur'ani ya nuna mana girman nafsu. Nafsu, in an ce nafsu, ita ce zuciya. Zuciyar nan kuma wata iri ce? Zuciya ita take ɗauke da nafsu, sai da dukkanin wani jiki da jinin da ke harba a jiki, zuciya take ɗauke da ita. Wasu na cewa nafsu na tsakanin ruhi da zuciya, shi yayi linkin ɗinsu, da an cire shi to zai rabu da zuciya, zai rabu da ruhi. Ruhi yayi sama, jiki ta yi ƙasa, nafsu kuma fa na ina? To wannan nafsu ɗin da ake yin magana shine asalin mutum, shine asalin kai.
Ruhi kuma Allah ya ce min amrin rabbi, wannan wani irin al'amarin Ubangiji ne. To wannan nafsu din da Allah zai nuna mana girmanta, zaka ga Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa qul a'udhu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min sharril waswasil khannas. Amma da Allah ya fara mana qul a'udhu birabbil falaq, min sharri ma khalaq, wa min sharri ghasiqin idha waqab, wa min sharri naffasati fil uqad, wa min sharri hasidin idha hasad. Amma idan Allah zai magana kan zuciya, da za ga Allah yana kaya mana ka ce Ubangiji ina neman tsari da kaza da kaza, sai da aka nemi tsari so 10 tukun aka cikita da guda ɗaya, saboda girman zuciya da haɗarin da take da shi. Haka idan mun koma wa shamsu wa shamsi wa duhaha, afwan, za mu ga suratul shamsi Allah yana gaya mana cewa wa nafsin wa ma sawaha. Bayan irin wannan wa shamsi wa duhaha wal qamari idza talaha, Allah dinga rantsuwa da kaza da kaza tukun Allah ya kawo zuciya, saboda haɗarin zuciya. In dai zuciya bata gyaru ba, to wallahi mutum ya kaɗe. Saka ƴan uwa, abin da yanzu ake buƙata a dukkanin society, ba ana buƙatar identity ka ba ne cewa ni ɗan kaza ne, ɗan aƙida kaza, ɗan aƙida kaza. Babban abin da aka fi buƙata shine ko daga ina kake, menene kake amfanar da al'umman da kake cikin su. Wannan ana buƙatan ka, ba a buƙatan wani yare kake, wani addini kake, wani kaza kake. Da yawa wanda suka cutar da musulunci sun cutar da musulunci ne da aiki ba da suna ba. Saka mu gyara halayenmu, mu gyara ɗabi'unmu, Allah kuma ya taimake mu. Kuma babu laifi zunubi kamar mafi girma kamar cutar da bayan Allah. Allah yana iya yafe zunubin da ke tsakanin bawa da ɗan adam, amma zunubin da ke tsakanin bawa da Allah, amma zunubin da ke tsakanin bawa da kuma ɗan uwansa ɗan adam, to fa sai in ya nemi istighfari. Saka mu ya nemi tuba, kuma tana da haɗari sosai sosai, tana hana cika da imani. Subhanaka allahumma bihamdik, allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq, nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqq daraj azim. Muna godiya Sheikh Junaid da Sheikh Abdul Fati da shi gwani da ya tattaki, Allah ya tsare masa hanya mai da shi da lafiya. Ga Imam Shafi'i, ga kuma afwan Sheikh Burhanuddin da ke duk shi ma tare da aka dinga zagaye-zagayen yau ba a tare ba. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin, alhamdulillahi rabbil alamin. Fatiha.